الله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 13 ga watan Safar, wata na biyu a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan makaranta mai albarka, Madrasatul Nurul Qur'an. Muna bisa kan suratu As-Safat, sura ta 37 a jerin surorin Alkur'ani mai girma mai ayoyi 182. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 144. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 145, faɗin Allah ta'ala: fa nabadnahu bil ara'i wa huwa saqim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Na'am.
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Allah ta'ala ya ce fa nabadnahu bil ara'i, sai muka fitar da shi ga sarari, wa huwa saqim, alhali yana mara lahiya. Wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, kuma muka huddu mai wata itaciya ta kabewa. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin, kuma muka turo shi zuwa ga mutane 100,000, aw yazidun, ko kuma su dadu. Fa amanu, sai suka yi imani, fa matta'nahum ila hin, sai muka jiyar da su daɗi zuwa wani ɗan lokaci. Fastaftihim, ka tambaye su. Ba karanta shi ba ko? Allah ta'ala ya ce fa nabadnahu bil ara'i, wato sai muka fitar da shi, shi annabi Yunus wanda kihi ya loma da shi. Allah ta'ala ya ce fa nabadnahu bil ara'i, sai muka huddo shi ga sarari. Al ara'i shine wato ga hilin Allah ta'ala, al ard allati laysa fiha nabtun wala bina'un, ƙasa wadda babu tsiro cikin ta, babu gini, ba komi, babu inda mutum ke iya laɓewa, ita ake ce ma al'ara'u. Al'ara'u daga atta'ariya ne, wurin da babu komi yake, wato huntu. Allah ta'ala ya ce fa nabadnahu bil ara'i, ma'ana fa alqainahu bil ara'i, sai muka fitar da shi, muka jeho shi a bil ara'i, a sarari, wa huwa saqim, yana mai rashin lahiya. Lokacin da kihi ya zo ya amayo annabi Yunus bakin gaba, kamar yadda wasu malamai suka faɗi a Yaman ko kuma a bakin gaɓar teku na Dajila, to lokacin da ya amayo wato annabi Yunus ya amayo shi yana rashin lahiya, saboda jikin shi gaba ɗaya ya swale. Abdullahi ibn Mas'ud, yadda Allah ta tabbata a gare shi, yace kihin nan ya amayo annabi Yunus yana mai rashin lahiya, jikin shi gaba ɗaya ya canza, ya zama kamar ɗan tsako wanda ba ya da gashi. Shi yasa malamai suka ce ya fitar da shi babu hata, hata shi duk ta narke ta ƙone. Wasu malamai sun ambata cewa babu gashi a kan shi, babu fata a kan shi, babu akaihu a kan shi. Haka wato kihin nan ya amayo shi. Don haka kamar yadda Alkur'ani ya ce wa huwa saqimun, ma'ana wa huwa da'iful jism, yana da raunin jiki, yana cikin rashin lahiya. Allah ta'ala saboda tausayin shi ga annabi Yunus ya ce wa ambatna alaihi shajaratan, sai muka fitar mai da wata itaciya min ya katsin ta kabewa. Wannan itaciyai kamar yadda wato Ibn al-Jauzi a tafsirin shi yace, to menene fa'idar fitar mai da itaciyar kabewa? Yace idan aka tambaya aka ce mai fa'idar haka, sai yace fa'idar haka saboda lokacin da kihi ya huddo shi, jikin shi gabaki ɗaya ya sassale, ɗan kaɗan ƙaramin ƙwaro ma idan ya hau jikin zai iya cutar da shi. Don haka bai buƙatar wani ƙwaro ko wani ƙuje ko wata halitta ta taɓa jikin shi saboda raunin da yake da. To cikin tausayin Allah sai ya huddo wannan itaciyar ta kabewa, wadda ita kuma itaciyar kabewa tana da wato ababe waɗanda Allah ya halicce ta da su, keɓantattun ababe gare ta. Daga ciki kaga wato kunnuwanta, idan mutum ya aza su akan gyambo to kuje ba zai taɓa ba, kuje bai karato inda kunnuwan suke. Saboda haka kenan wannan kunnuwan annabi Yunus da ya amfani da su akan jikin shi sai zama babu wani kuje da zai karato shi.
Ya zama wannan taimaka mashi ne da kuma tausaya mashi wajen wato kula da kanshi da kuma jinya. Kamar yanda shi kanshi wato kabewan yana da amfaninnika da dama, domin akwai vitamin A, akwai vitamin C tattare da shi, akwai sanadarai cikin wato kabewa waɗanda suke amfanar jiki. Masana sun ambata cewa har da ma wato ababen da suke ƙara ƙarfin ƙashi duka akwai cikin sanadaran da Allah ta'ala ya halitta wa kabewa. Saboda haka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ya tabbata a ingantaccen hadisi, yana cikin miyar da ya ƙauna, miyar da aka yi aka sama kabewa sosai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan miya ta sha kabewa, to habla wato bibiyar kwano yake ne, yana lasar shi sosai, yana son shi. Don haka Imam Muslim a cikin sahihin shi wato akwai babi na wato cin romo, babu akalil maraq wastihbabul yaqtin, babi na cin romo da kuma mustahabbancin wato mutum ya ci kabewa. Ya kawo hadisan da suke nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin miyar da take birge shi wadda ta sha kabewa, saboda a cikin kabewa akwai ababe da dama wanda jiki yana da bukatansu. To kuma ita kabewa hatta ma 'ya'yanta suna da amfani ga wato gaba ɗaya dai a taƙaice icce ne mai albarka, jiki yana buƙatar shi. Eh, ko da yake wani lokaci wasu ba su jin daɗin shi, amma jiki yana da buƙatar shi. Akwai sinadarai masu muhimmanci wanda jiki yake da buƙata. To kuma kunnuwan shi, kamar yadda malaman tafsiri suka ambata, kunnuwan nashi su ne Annabi Yunus ya yi amfani da su akan gyamban nashi, wanda kuje bai karato inda suke. To kuma kaga dama sau da yawa in mutum yana da irin wannan ko kuma wanda ya sassale, bai buƙatar wani ƙwaro ya ɗora taɓa jikin shi. To don haka Allah ta'ala ya fitar mai da wannan itace saboda amfanoni masu yawa wanda take da su. Ba ambatna alaihi shajaratan min yaqtin. Akwai wanda suka fassara yaqtin suka ce suna ne na dukkanin wani icce mai yaɗo. To amma da dama daga cikin malaman tafsiri sun fassara cewa yaqtin kabewa ake ne. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Allah ta'ala ya ce kuma muka tura shi ila mi'ati alfin, amma muka tura shi matsayin manzo zuwa ga wato mutum 100,000, aw yazidun, ko kuma su karu akan 100,000. Kaga shi yasa wa arsalnahu ɗinnan, malaman tafsiri kamar yadda ya gabata mu ambata cewa sun ga maganganu guda biyu. Akwai wanda suka ce kahin a haɗe Annabi Yunus ne aka bashi annabta. Akwai wanda suka ce a sai bayan kihi ya amayo shi, a lokacin nan ne bayan ya yi jinya ya ƙare, Allah ya bashi annabta ya tura shi. To kaga wanda suka ce sai bayan haka ya faru, daga cikin dalilin su akwai wannan siyaƙin, domin wannan siyaƙin na Suratul Safat ya nuna cewa bayan an huddo shi ne ko wa arsalnahu ila mi'ati alf. Wanda kuma suke da wancan fahimtar na farko suka ce a dama ko can annabi ne, Allah ya tura shi, hasali ma ya masa gargaɗi da wa'azi, sun ƙi karɓa ne, sai ya tahiya shi ya husata, daga can Allah ya jarraba shi. To kuma bayan ya fito daga cikin cikin kihi, sai Allah ya ƙara maida shi ya ce to koma wajen wa'ancan mutanen. Kenan su ma na akwai maganganu guda biyu. Akwai wanda suka ce su ne dai mutanen nan na farko, akwai wanda suka ce a wasu mutane ne na daban. Su waɗancan na farko wato su sun yi imani, Allah ta'ala ya tausaya musu, waɗannan kuma wasu ne na daban aka tura shi. Wanda suka ce su ne na farko suka ce Allah ya tura shi ne domin ya ƙara jaddada masu da'awa. Arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, aw yazidun, aw da take cikin wannan an fassara ta da fassarori guda uku. Akwai wanda suka fassara au da bal, kamar yadda ya zo daga Abdullahi bin Abbas, yadda Allah tabbata a gare shi, ya ce au yazidun bal yazidun shine ma'anan shi. Kenan sun ma ƙaru saboda suna ta haihuwa ko in su 100,000 ne Allah ya tura Annabi Yunus zuwa gare su a matsayin annabi, to ai suna ta haihuwa suna ƙaruwa, don haka bal yazidun. Akwai wanda ya fassara au da ma'anar wawu, ya ce wannan kamar faɗin Allah ta'ala ne fala tuti minhum athiman au kafura. Au kafura a can cikin Suratul Insani ma'anan shi wa kafura, ya ce to shi ma ma'anan shi nan au yazidun ma'anan shi wa yazidun, kenan 100,000 kuma suna ta karuwa. Akwai wanda suka ce au tana nan matsayinta na au kawai, don haka wa arsalnahu ila mi'ati alfin, muka tura shi zuwa ga mutum 100,000, au yazidun, ko kuma su karu akan 100,000 a bisa wato hangen wasu ko a bisa wani lissafi. Allah ta'ala ya ce fa'aman, sai suka yi imani. Kenan gaba ɗaya ko da Annabi Yunus ya koma, Akan ra'ayin wanda suka ce mutane guda ɗaya ne, kenan sai suka karɓa kiran shi gaba ɗaya suka yi imani. Famatta'nahum ila hin, sai muka jiyar da su daɗi zuwa wani lokaci. Ina wannan ya nuna Allah ta'ala ya sa rayuwarsu ta yi albarka, sun ji daɗin rayuwarsu har zuwa wani lokaci sakamakon wannan imani da suka yi. To kuma Alƙur'ani ya nuna mamu cewa mutanen Annabi Yunus su kaɗai ne mutanen da Allah ya masu gata, sun ga azaba tana gab da zawwa, suka zo suka ce sun tuba sun yi imani, Allah ya karɓe su. Amma tsarin Allah ba haka yake ba. A tsarin Allah in aka yi ma mutane gargaɗi suka yi kunnan uwar shaggu da gargaɗin, sai Allah ya turo azaba. To da azaba ta taho in suka zabura suka ce sun tuba, Allah bai kallon su. Shi yasa ya ce falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhabal khizi fil hayati dunya wa matta'nahum ila hin. Amma yadda tsarin Allah yake shine falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Imani ba ya amfani inda aka ga azaba, kamar yadda wannan karatun zai zo a farkon suratu Sad da za mu zo akan shi. In Allah ya riga ya turo azaba ta taho, to shikenan kawai wanda ya karɓa ya tsira, wanda kuma bai karɓa ba to da ta zo ba excuse a wannan lokacin. Don haka ma can ƙarshe Allah ya ce sunnatullahi ko haka sunnar Allah take, in ya turo manzanni suka yi da mai yankinsu, mutane suka ƙi karɓa, to azaba tana biyo baya. In azaba ta biyo baya mutane suka ganta ƙuru-ƙuru suka ce wa yau mu kamar Allah mun tuba, Allah bai sauraron su. Haka tsarin shi yake. Amma su mutanen Annabi Yunus suna cikin wanda a duniya, suna cikin wanda a tarihi Allah ya masu gata. Annabin su ya tahi ya bar su, suka ji tsoron zuwan azaba, suka zo suka ce sun tuba kuma Allah ya karɓe su. Fa amanu, sai suka yi imani, famatta'nahum, sai muka jiyar da su daɗi ila hinin, zuwa wani ɗan lokaci. To wani lokaci ne wannan hinin ɗin? Wasu suka ce ila waqatin qida'i ajalihim, zuwa lokacin ƙarewa ajalinsu. Wasu suka ce ila waqatil maut, zuwa lokacin mutuwa ne. Wasu suka ce ila hinin ana nihin ila yawmil qiyama, zuwa alqiyama ne. To Allah ta'ala ya ce ya jiyar da su daɗi zuwa wani lokaci, babu shakka cewa wannan lokacin da aka jiyar da su daɗi duka dai cikin duniya ne. Na'am.
فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون.
Allah ta'ala ya ce fastaftihim, ka tambaye su, ali rabbikal banatu, shin ubangijin ka shi yake da ƴaƴa mata, wala humul banun, kuma su suke da ƴaƴa maza? Am khalaqanal mala'ikata inathan wa hum shahidun, ko ko mun halicci mala'iku a matsayin mata, wa hum shahiduna, kuma su suna a wurin, suna halarce. Ala, ku saurara, innahum min ifkihim, lalle su yana daga cikin ƙirar, la yaquluna, haƙiƙa suna cewa waladallahu, Allah ya haihu, wa innahum lakadibun, kuma lalle su masu ƙarya ne. Allah ta'ala ya ce fastaftihim, ka tambaye su, ka tambayi mushrikai na Makka waɗanda suke cewa mala'iku ɗiyan Allah ne kuma ‘yan mata ne. Kamar da Allah ta'ala ce innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal untha. Waɗanda ba su yi imani da lahira ba suna wato kiran mala'iku da sunayen mata, ce ma mala'iku suke wai mata ne, mata ne kuma ɗiyan Allah ne. Sai Allah ta'ala ya ce fastaftihim, to ka tambaye su, tambaye su, amma ba tambaya ba irin wadda ake jiran amsa, a tambaya ta wato tozartar da su da kuma ƙure su. Ali rabbikal banatu, shin ubangijin ka yanzu shi yake da ɗiya mata, wala humul banun, kuma su suke da ɗiya maza? Me yasa Allah ya ce a masa wannan tambayar? Saboda su mushrikan da suka ce mala'iku ɗiyan Allah ne kuma ƴan mata ne, su cikin su kowa aka ce matar shi ta hidiya mace to shi yake ya tabka abin kunya, wani ma barin gari yake. Aka ce matar shi ta haihu mace to shikenan ya kafa nisa da mutane, sai zancen ya wuce sannan ya dawo, saboda in ya shigo cikin mutane nuna shi za a ɗora yi ana wancan ne aka haihon mamaci.
Shi kuma shi yake yayi abun haɗi. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan. Allah ta'ala ya ce idan aka yi ma ɗayan su albishir da ɗiya mace, to sai ya doge huskanci tana baki kirin, yana haɗiyar bakin ciki, yana ganin kamar yayi wani abun bakin ciki, abun takaici, shi an haifan mai ɗiya mace go. To su mushrikai na Makka da ba su ƙaunar ɗiya mace kwata-kwata, kamar yadda Alƙur'ani ya ta kawo wannan labarin. Shi yasa cikin Suratul Najmi Allah ta'ala ya ce alakum dhakaru wa lahul untha tilka idan qismatun dhiza. Shin ku kuke da ɗiya maza, shi Allah shi yake da mata? Ai wannan rabon da kuka yi rabo ne na zalunci, ba ku yi adalci ba. Ku zaɓi maza, ku ce ku maza kuke so, shi kuma Allah ku bashi mata. Shi yasa cikin Suratul Isra'i Allah ta'ala ya ce afa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha min al mala'ikati inatha innakum lataquluna qawlan azima. Afa asfakum rabbukum bil banin, shin ubangijin ku shine ya zaɓe ku, ya hihita ku, ya ba ku ɗiya maza? Wattakhadha min al mala'ikati inatha, shi kuma sai ya riki ɗiya cikin mala'iku ‘yan mata. Kenan wannan magana akwai hatsari cikin ta ko? Sai Allah ya ce innakum lataquluna qawlan azima, lalle ku kuna faɗin magana wadda take mai girman gaske. Da Allah ta'ala ya faɗi waɗanda suke cewa ma Allah ya haihi ɗa a cikin Suratul Kahfi, sai Allah ya ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Kalma ce mai girma, ɓaɓɓakekiyar kalma ce take hutawa daga bakunansu. In yaquluna illa kadiba, ba komai suke faɗi ba kawai sai ƙarya. To haka a nan Allah ta'ala ya ce am khalaqnal mala'ikata inathan wa hum shahidun. Ko ko mun halicci mala'iku ne a matsayin mata, wa hum shahiduna, kuma su suna a halarce. Wannan kamar ayar da take cikin Suratul Zukhruf ne da Allah ta'ala ya ce waja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha. Sai Allah ya ce a shahidu khalqahu, shin sun halarci halittansu, suna wajen ne lokacin da Allah ya halicci mala'iku gaban idansu suka ga 'yan mata ne? Sai Allah ya ce satukutabu shahadatuhum wa yus'alun. Za a rubuta shaidun da suke yi kuma za a masa tambaya akan shi ranar alkiyama. Da haka a nan Allah ta'ala ya ce shin da muka halicci mata mala'iku 'yan mata, wa hum shahiduna, suna halarce, suna wajen ne? Kaga duka waɗannan tambayoyi ne wanda Allah ta'ala yake ɗora masu domin nuna tur da Allah wadai akan abin da suke akan shi. Sai Allah ya ce ala, ku saurara, innahum min ifkihim, lalle su yana ma daga cikin ƙiran ƙaryansu, la yaquluna waladallah, haƙiƙa suna cewa Allah ya haihu, wa innahum lakazibun, kuma lalle su masu ƙarya ne. Waɗanda a tarihi mutanen da suka ce Allah yana da ɗa kalolin mutane ne guda uku. Akwai Yahudawa sun ce Uzairu ibnullah, Uzairu ɗan Allah ne. Akwai Nasarawa sun ce Isa ɗan Allah ne. Akwai mushrikan Makka sun ce mala'iku ɗiyan Allah ne. Allah ta'ala ya ce wa innahum lakadhibun, kuma lalle su ƙarya suke. Na'am.
أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين.
Allah ta'ala ya ce astafal banati alal banin, shin Allah ya zaɓi ‘ya'ya mata ne akan ‘ya'ya maza? Malakum kaifa tahkumun, me ya same ku, dan me kuke wannan hukunci? Afala tadhakkarun, shin ba za ku wa'aztuwa ba? Am lakum sultanun mubin, ko kuna da wata hujja mabayyaniya? Fa'atu bi kitabikum, to ku zo da littafin ku, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba, kuma suka sanya dangantaka tsakanin Allah da tsakanin mala'iku. Walaqad alimatil jinnatu, haƙiƙa mala'iku sun sani, Innahum la muhdarun, lalle su ababan halartawa ne. Subhanallahi amma yasifun, tsarki ya tabbata ga Allah game da abin da suke sifantawa. Illa ibadallahi almukhlasin, sai dai bayan Allah waɗanda suke tsarkakakku masu ikhlasi. Allah ta'ala ya ce astafal banati alal bani, shin Allah ya zaɓi ‘ya'ya mata ne akan ‘ya'ya maza? Allah shi ya ɗauki maza, shi ya ɗauki mata, ku kuma ya bar muku maza, ku da kuke son ku haihu ɗiya maza. Malakum kaifa tahkumun, Allah ya ce me same ku, don me kuke wannan hukuncin na rabawa biyu, ku ba Allah mata ku ku ɗauki maza? Afala tazakkarun, shin ba za ku yi tunani ba ku aztu, ku yi nazari bisa kan wannan muguwan magana, ku gano babu wani ma'auni da take hawa bisa kan shi ko na hankali? Amla kuma sultanu mubin, ko dai kuna da wata hujja mabayyaniya wadda kuka dogara a kanta, shi yasa kuke ƙirƙiran magana kuna jingina ma Allah. Domin a ce Allah ya yi kaza ko bai yi kaza ba, yana da kaza ko baya da kaza, yana buƙatar dalili ko? Shi yasa Allah ya ce ko kuna da wani dalili mabayyani, amla kuma sultanun mubin. Domin in babu dalili ƙarara to ba ya dacewa a jingina ma Allah wani abu. Sai Allah ya ce fa'atu bi kitabikum, to ku zo da littafin ku wanda cikin littafin ne kuka karanto kuka ga cewa mala'iku ‘yan mata ne kuma ɗiyan Allah. Domin wanda suka zo da wannan abun sun tabka wasu manya-manyan laifuka guda uku, kowanne ɗaya cikin ukun nan ya ishi su dawwama cikin wutar jahannama. Laihi na farko shine suka ce Allah ya haihu ko? Wannan shine laihi na farko, suka ce Allah ya riƙi ɗa. Laihi na biyu shine suka ce mala'iku mata ne kuma ɗiyan Allah. Laihi na uku shine suka bauta ma kuma waɗannan mala'ikun. To kaga wannan laihukan da suka tabaka guda uku, kowane ɗaya daga cikinsu ya ishi Allah ya kai su wuta ya dawwamar da su ciki. Sassa Allah ta'ala ya ce fa'atu bi kitabikum, to ku zo da littafinku wanda cikin shi ne kuka yi wannan karatun, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba. Allah ta'ala ya ce kuma suka sanya dangantaka tsakanin shi da tsakanin mala'iku. To aljinnatu a nan an fassara shi da fassarori guda uku. Akwai wanda suka fassara aljanna da cewa mala'iku ake nihi, kamar da muka fassara. Kenan sun sanya dangantaka ta nasaba tsakanin Allah da mala'iku, suka ce ai akwai dangantaka tsakaninsu. Kenan akan wannan fasara sai zamanto waɗannan dai wanda suka ce mala'iku ɗiyan Allah ne mata. Kenan mushrikan Makka su ne suka ce akwai dangantaka tsakanin mala'iku da Allah. Akwai malaman da suka fassara aljinna da cewa aljannu ake nihi. Don haka sun sanya dangantaka tsakanin Allah da aljannu. Akan wannan fasara sai wasu malamai suka ce ai wannan ayi ta sauka ne domin mushrikan Makka sun ce mala'iku ‘yan mata ne kuma ɗiyan Allah ne. Sai Abubakar Siddiq ya da Allah tabbata a gare shi ya tambaye su ya ce to tun da ɗiyan Allah ne wace ce uwarsu? Sai suka ce ai uwayensu shugabannin aljannu ne uwayensu. Shugabannin aljannu manya-manya cikin aljannu jagororin nasu su ne. To kaga akan wannan kenan sun sanya dangantaka tsakanin Allah da aljannu. Kamar yadda wasu cikinsu ma suka ce ai Allah ya auri wasu daga cikin aljannu ne. To sanadiyar wannan auren ne sai aka samu mala'iku. To wannan kuma maganai ana jingina ta ga wasu daga cikin Yahudawa. Su ne suka ambata haka, suka ce Allah ya auri wasu daga cikin zababbun aljannu. To wannan auren da yayi shine ya haihuwar da wannan kalai na wannan halitta wanda ake ce ma mala'iku. Akwai malaman da suka ambata cewa wannan ayat ta sauka ne akan waɗanda suka ce akwai dangantaka tsakanin Allah da Iblisu. Wannan kuma maganan mulhidai ce da zindiƙai. Suka ce akwai dangantaka tsakanin Allah da Iblisu. Shi ya sama kaga duk alheri gaba ɗaya yana zawa ne daga wajen Allah, shi kuma sharri gaba ɗaya yana zawa ne daga wajen Iblisu. Kenan kowa na da ɓangaren shi. Shine Allah ta'ala ce wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba. Sai Allah ya ce wa laqad alimatil jinnatu, akan fassara aljinna da cewa mala'iku ake nihi.
Allah ta'ala ya ce haƙiƙa mala'iku sun sani. Akan fassara aljinna da cewa aljannu ake nihi, walaqad alimatil jinnatu, haƙiƙa aljannu sun sani. To akwai fassara ta uku ta wanda suka ce aljinnatu wasu kala mala'iku ne ake ce masu aljinnatu. Nan wasu kala ne cikin mala'iku su ne aljinna. Wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba. Allah ya ce walaqad alimatil jinnatu, haƙiƙa mala'iku sun sani, innahum, lalle su masu wannan maganganun, la muhdaruna, haƙiƙa za a harto da su cikin azaba. Akan fassara cewa aljannatu aljannu ake nihi, sai Allah ya ce walaqad alimatil jinnatu, haƙiƙa su aljannun nan sun sani, wanda ake cewa su suna da dangantaka da Allah, to su da kansu sun san innahum la muhdarun, lalle su ababan halartarwa ne gaban Allah, za a zo da su gaban Allah, Allah zai masa hisabi. Sai Allah ta'ala ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, Allah ya tsarkake kan shi amma ya sifuna game da abin da suke sifanta Allah da shi. Duk abin da suka sifanta Allah da shi, Allah ya tsarkaka, ya girmama, ya hi gaban a sifanta shi da wannan tawaye da wannan naƙasu. Allah ta'ala ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin, sai dai bayan Allah waɗanda Allah ta'ala ya tsarkake zukatansu. To nan wannan togace da aka ce sai dai bayan Allah wanda Allah ya tsarkake su, sai dai su mi? Sai su malamai suka ce ai an yi togaciya ne akan waccan magana ta cewa innahum la muhdaruna, lalle su za a halarto da su gaban Allah ko za a halarto da su cikin azaba. Illa ibadallahi al-mukhlasin fa innahum la yuhdaruna fil azab. Kenan sai bayan Allah waɗanda Allah ta'ala ya tsarkake su, su wannan ba a halarwa da su cikin azaba. Wasu suka ce wannan togacin an yi ta ne akan amma ya sifun, Allah ya tsarkake kan shi game da duk abin da masu sifantawa suke sifantawa kam, sai ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin, sai bayan Allah masu ikhlasi, su waɗannan Allah bai tsarkake kan shi ba game da abin da suke sifanta shi, domin su suna sifanta Allah da sifofin da suka dace da shi. Na'am.
فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون.
Allah ta'ala ya ce fa innakum wa ma ta'budun, lalle ne ku da abin da kuke bauta ma, ma antum alaihi bifatinin, ba za ku iya batar da kowa ba akan shi, illa man huwa salil jahim, sai dai wanda zai shiga cikin wuta. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, kuma babu wani daga cikin maface yana da matsayi wanda yake sananne. Wa inna lanahnu safun, kuma lalle mu ne masu yin sau. Wa inna lanahnu musabbihun, kuma lalle mu ne masu tsarkake Allah. Wa in kanu la yaqulun. Allah ta'ala ya ce fa innakum wa ma ta'budun, lalle ne ku mushrikai da ku da abubuwan da kuke bauta wanda ba Allah ba, kenan da ku da gumakanku gaba ɗaya, ma antum alaihi bifatinin, ba za ku iya fitinar kowa ba akan wannan abin da kuke, ma'ana babu wanda za ku iya batarwa. Ma antum alaihi bifatini, kenan da ku da mushrikanku gaba ɗaya ba za ku iya fitinar kowa ba, za ku iya batar da kowa ba, sai kawai illa man huwa salil jahim, wanda kawai za ku iya batar da shi, shi ma ya karɓi kiran ku na shirka, sai wanda dama dan wuta ne. Kaga wannan ayoyin kenan Allah ta'ala ya tabbatar da cewa mushrikai ba su iya yin tasiri na batar da wani, sai wanda dama Allah ya riga tabbatar da hallaka akan shi. Ma wanda Allah bai tabbatar mai ba da wannan, to babu yanda za a yi su iya yi mai tasiri su gamsar da shi akan abin da suke akan shi na bata. Illa man huwa sadul jahim. Wannan aya Qurtubi Allah yi mai rahama ya ce idan aka kalle ta za a gano cewa kuma wato haka ma duk shiddabarin aljannu da shaidanu ba su iya fitinar kowa da abubuwan da suke, sai wanda Allah ya riga ya hukunta mai hallaka, shi kadai ne za su iya tasiri akan shi. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, kuma babu ɗaya daga cikin maface yana da matsayi wanda yake sananne ba. To wannan malamai sun ga maganganu guda biyu akai. Akwai wanda suka ce wannan magana Allah ya kawo ta ne a bisa harshen mala'iku.
Kenan mala'iku ne suke faɗin haka, wasu kuma suka ce mutane. Idan wanda suka ce mutane ne, sai suka ce wa maminna, Allah ya ma annabi umarni ya faɗa wa mushrikai cewa babu ɗaya daga cikinmu illa lahu maqamun ma'lum, face yana da matsayi ba wanda yake sananne, yana da wurin shi sananne, da matsayin shi sananne, da aikin shi wanda yake aikatawa sananne. Kenan dan haka lakum dinukum waliya din. Akan kuma fassara na biyu cewa wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, wato cewa wannan mala'iku ne, babu wani daga cikin mu mala'iku illa lahu maqamun ma'lum, face yana da matsayi sananne ba wanda bai isa bai ƙetare shi. Kenan sai zamanto wanda suke bauta ma mala'iku suke zaton su ɗiyan Allah ne, to mala'iku sun sani kowa na da matsayin shi, bi kyallake matsayin shi, kowa yana tsayawa gurbin shi inda Allah ya aje shi. Shi yasa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama aka yi Isra'i da shi, wato da aka kai wani waje sai mala'ika Jibril ya tsaya ya ce kai wuce. Sai manzon Allah sallallahu ya ce a za ka rabu da ni daga nan? Sai ya ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Ya ce ina da wani matsayi na wanda ban isa in wuce shi ba, don haka nan na kawo inda ban yin gaba, ba ni da izinin in wuce nan, kai wuce. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya wuce, saboda shi ya kai matsayin ya wuce gaba. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Allah ta'ala ya ce wa inna lanahnu safun, kuma lalle mu mala'iku mu ne masu yin sau, kamar yadda tun farkon surar nan muka fassara wasafatu saffa ko cewa mala'iku ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shin ba za ku dora yin sau ba kamar yadda mala'iku suke yin sau a wajen ubangijinsu? Sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, yaya ne mala'iku suke yin sau a wajen ubangijinsu? Manzo Allah ya ce suna cika sawun farko da wanda yake bi mashi da wanda yake bi mashi. Umar bin Al-Khattab ya da Allah tabbata gare shi ya shahara cewa duk in aka tada sallah yana huskanto mutane ya ce masu ku gyara sau, ku daidaita sau, ku daidaita. Ya ce mu an mamu umarni mu ɗora koyi da mala'iku wajen sau. Sai ya karanta wannan aya wa inna lanahnu safun, sai ya ce na iyo gaba, na ja baya, sannan sai ya tada. Wa inna lanahnu almusabbihun, kuma lalle mu haƙiƙa mu ne masu tsarkake Allah, masu yin tasbihi da tsarkake Allah game da duk abin da bai dace a jingina mai ba. Na'am.
وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين فكفروا به فسوف يعلمون. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون.
Allah ta'ala ya ce wa in kanu la yaqulun, kuma haƙiƙa sun kasance suna cewa law anna indana dhikran min al-awwalin, da dai a ce mu aka ba littahi irin na mutanen farko, lakunna ibadallahi al-mukhlasin, da mun zamo bayan Allah tsarkakakku. Fa kafaru bihi, sai suka kafirce mashi. Fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su sani. Laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin, haƙiƙa kalmar mu ta riga ta gabata ga bayan mu manzanni, innahum lahumul mansurun, lalle su su ne ababan taimako, wa inna jundana lahumul ghalibun, kuma lalle rundunar mu su ne masu samun rinjaye. Fatawalla anhum hatta hin, ka juya baya daga gare su har zuwa wani lokaci, wa abasirhum, kuma ka tsinkayar da su, fa sawfa yubsirun, da sannu za su lura su gane. Allah ta'ala ya ce wa in kanu la yaqulun, haƙiƙa mushrikai sun kasance kamin annabi ya zo masu suna cewa law anna indana dhikran min al-awwalin lakunna ibadallahi al-mukhlasin, da dai mu aka ba littahi irin na mutanen farko, to da mun zamo bayan Allah tsarkakakku. Da a ce an sabkar mamu da wahayi, an karanta mamu, an karantar da mu irin yadda aka karantar da al'ummomi na farko, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi irin wannan ma'anai cikin ayoyi da yawa na Alƙur'ani. Wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'ahum nadhirun la yakununna ahda min ihdal umam. Suka yi rantsuwa da Allah, kai makwarar rantsuwarsu, suka ce in mai gargaɗi ya zo masu to.
To sai sun zamanto cikin waɗanda suka hishi kowa shiriwa a tarihin duniya. Ka ce su ya za a yi a ce Allah ya turo masu manzo, annabi ya zo cikinsu kuma su kafirce su kiya? Suka ce ina, ai sai sun hi kowa imani, sai sun hi kowa bi. To sai annabin ya zo sai suka kiya. To suratul an'am da sauran surori na alqur'ani duka sun kawo kwatankwacin wannan. Am taqulu anna unzila alaina alkitab lakunna ahda minhum. Ko ce da a ce mu an sabkar mu da littahi, ai da mun hisi zama shiryayyu. Da suratul Qasas da sauransu. To haka Allah ta'ala ya ce wato sun kasance su mushrikan Makka kamin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo masu suna cewa inda za a sabkar mamu da littahi irin na mutanen harko, to da mun zamo bayan Allah tsarkakakku masu imani masu bin Allah, da mun hi kowa zama shiryayyu. Fa kafaru bihi, sai suka kafirce mashi. Kaga nan akwai takadiri. Takadirin shine sai littafin ya zo sai suka kafirce mashi. Kenan suna cika bakin cewa inda Allah ya aiko annabi cikinsu, inda Allah ya aiko littafi cikinsu, to da so sun hi kowa imani. Sai Allah ya turo littafin, fa kafaru bihi, sai suka kafirce mashi. Allah ya ce fa saufa ya'lam, da sannu za su sani. A ga wannan wato ana nuna musu cewa kenan akwai alƙawali na rakon azaba. Walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahum mansurun. Haƙiƙa kalmar mu ta riga ta gabata ga bayin mu manzanni, lalle su su ne masu samun nasara. Allah ya riga ya tabbatar, ya ce kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli. Na haka masu samun rinjaye su ne manzannin Allah da mabiya manzanni. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Ayoyi da dama Allah ya nuna alƙawali na cewa lalle tabbas wato manzannin Allah, bayan Allah manzanni, wato su suke da nasara, su ne masu rinjaye. Innahum lahumul mansurun. Allah ta'ala ya ce wa inna jundana lahumul ghalibun, kuma lalle ne rundunanmu lahumul ghalibun, wato su ne masu samun galaba. Kullum waɗanda suke wato jama'ar Allah, hizballahi humul muflihun, rundunar Allah su ne waɗanda suke masu samun babban rabo. Na'am, sai Allah ta'ala ya ce fatawalla anhum, ko ka juya baya daga gare su, ma'ana fa'arid anhum, ka kawar da kai daga gare su, hatta hinin, har zuwa wani ɗan lokaci. Wa abasirhum fa sawfa yubsirun, kuma ka tsinkayar da su, da sannu wato za su gane. Ko kuma wa absirhum fa sawfa yubsirun, a fasara wasu malamai cewa kuma ka jira su, da sannu za su ga abin da ake yi masu alkawali na azaba. Na'am.
أفبعذابنا يستعجلون فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ta'ala ya ce afa bi azabina yasta'jilun, shin game da azabar mu ne suke gaggawa? Fa idza nazala bi sahatihim, idan azaban nan ta sauka a karkaransu, fasa asbahul munzirin, to asubar waɗanda ake magargadi ta yi muni. Wa tawalla anhum, kuma ka juya baya daga gare su, hatta hin, har zuwa wani ɗan lokaci. Wa abasir fa sawfa yubsirun, kuma ka tsinkayar da su, da sannu za su gani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, tsarki ya tabbata ga Ubangijinka, Ubangiji na buwaya, game da abin da suke sifantawa. Wa salamun alal mursalin, kuma aminci ya tabbata akan manzannin Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin, kuma dukkanin godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Allah ta'ala ya ce afa bi azabina yasta'jilun, shin game da azabar mu ne suke gaggawa? Mana azabar Allah ce yanzu kuke neman ta zo da gaugawa. Allah yana masu tambaya tambaya ta wadda take nuna wato sun jahilci azabar Allah, domin wanda ya san azabar Allah to ba zai ma yi fatan zuwan ta ba, balle ya ce ta zo da gaggawa. Sai Allah ta'ala ya ce fa idza nazala bi sahatihim, idan azaba ta sauka a cikin karkaransu, sahatihim shine bi fina'ihim, a hilin garinsu.
Fasa asabahul munzirin, to asubar wanda ake magargaɗi ta yi muni. Ma'ana idan azabar Allah ta sabka, to abin babu kyau. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin da ya tunkari Khaibar tare da sahabban shi, sun tunkari Khaibar za su yakaci Khaibar, Yahudawa suka ɗauko filina da kwashina suka tunkaro. Ko da suka zo, duk wanda ya tunkaro da ya gaggaye sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya koma da gudu. Suka ruɗe, suka rikice, suka laɓe. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya dora cewa Allahu akbar, kharibat Khaybar, inna iza nazalna bi sahati qaumin fasa asabahul munzirin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kabbara, yace wato Khaybar ta roshi, sai dai wata kuma yace lalle mu idan muka sabka a cikin karkarar wasu mutane, to shikenan wannan asuba ta masu muni, wannan sahiya ta zame masu baƙar sahiya mahi muni. Don haka Allah ta'ala ya ce idan azaba ce ta sauka a karkaransu, to wannan a wannan sahiya ta zame masu baƙar sahiya, fasa asabahul munzirin. Wa tawalla anhum, Allah ya sake jaddadawa ya ce ka kauda kai daga gare su hatta hinin, har zuwa wani ɗan lokaci. Har zuwa wani ɗan lokaci kenan, lokacin da Allah ya yi umarni a kauda kai daga gare su har ya ƙare. Wa abasir fa sawfa yubsirun, kuma ka tsinkayar da su abinda kake faɗa masu, da sannu za su gane shi da idan su ƙuru-ƙuru. Subhana rabbika rabbil izzati, Allah ta'ala ya ce tsarki ya tabbata ga Ubangijinka, wato shine Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine Ubangiji na izza gaba ɗaya. Rabbil izzati amma yasifun, game da duk abin da suke sifantawa, duk abin da suke sifanta Allah na tawaya ko aibi, Allah ya tsarkake kan shi game da wannan. Wa salamun alal mursalin, Allah ya ce kuma kuɓuta da aminci ya tabbata akan annabawa. Annabawan Allah babu annabin da ya zo da saƙo wanda cikin saƙon shi akwai jingina tawaya ga Allah ko? To shi yasa Allah da ya tsarkake kan shi game da abin da mushrikai suke jingina mai na munanan sifofi, duk wanda ya faɗi sifar da bata dace ga Allah bai jingina ma Allah, to Allah ya tsarkake kan shi, ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. To manzanni su suka kawo irin wannan saƙon, sai Allah ya kuɓutar da manzanni. Ya ce manzannin Allah su ma kuɓuta daga duk wani a jingina masu tawaya, kamar yadda Allah ya wanke kan shi game da a jingina mai tawaya, to haka ma ya wanke manzannin shi gaba ɗaya game da a jingina masu tawaya. Saboda haka salamun min kulli su'in alal mursalin, kuɓuta game da duk wani mummuna abu ya tabbata ga manzannin Allah. Wannan aya kamar faɗin Allah ta'ala ne a cikin suratul Naml da Allah ta'ala ya ce qul alhamdulillahi wa qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Wato kace godiya gaba ɗaya ta tabbata ga Allah, kuma kuɓuta da aminci su tabbata akan bayan Allah waɗanda Allah ya zaɓa. Kaga daga cikin su akwai manzanni ko, wa salamun alal mursalin. Kuma idan ka kalli surar ta ɗora cewa salamun ala Ibrahim, salamun ala can cikin suratu Yasin karanta salamun ala Nuhin fil alamin ko, mun karanta salamun ala Ilyasin, salamun ala Musa wa Harun. To nan sai Allah ta'ala ya ida cikewa kan wani ya ji bai samu ba cikin manzannin ko, ya ce wa salamun alal mursalin, wato kuma aminci da kuɓuta ya tabbata akan dukkanin manzannin Allah gaba ɗayansu. Walhamdulillahi rabbil alamin, kuma dukkanin godiya da yabo wato sun tabbata ga Allah wanda yake rabbil alamin, ubangijin talikai ne. Wato aka ce alhamdulillah, dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah. To kamar an ce me yasa suka tabbata gare shi, sai ce domin saboda shine rabbil alamin, shine ubangijin talikai gaba ɗaya. Kalmar rabbi tana nihin mai mulki ko, shi yake mulkin su. Kalmar rabbi tana nihin mai halitta ko, shi ya kirkiri halittan su gaba ɗaya. Kalmar rabbi cikin ma'anoninta akwai ma'anan mai jujjuya lamuran su. To don haka Allah ya ce al'alamina su kuma wannan kullu man siwa Allah, duk wanda ba Allah ba yana cikin al'alam ko. To shi kuma al'alam wannan sunan daga al'alama ne, kamar yadda wasu masu larabci suka ce an kira halittun Allah da al'alamuna domin saboda su da kansu alama ce ta akwai Allah. Duk inda kaga halitta, to wannan halitta tana nuna akwai wa, akwai mahalicci. Domin babu halitta ba mahalicci. Duk halitta tabbas in ka gane ta to akwai wanda ya halicce ta. To don haka gaba ɗaya halittu su shaida ne, dalili ne akan cewa akwai Allah.
Yasa wani ya ce fa ya ajaban kaifa yu'sal ilahu wa am kaifa yajhaduhu al-jahidu walillahi fi kulli tahrikatin wa taskinatin abadan shahidu wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Yace abin mamaki, yaya ake saba wa Allah, ko kuma taƙaƙa wani ma zai yi musu ya ce bai yarda ba akwai Allah. Walillahi fi kulli tahrikatin wa taskinatin abadan shahidu. Yace a cikin kowane motsi da shiru Allah yana da babban dalili. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun, cikin dukkan komi Allah yana da alama tadullu ala annahu wahidu, wadda take nuni akan cewa shi ɗaya ne kadai. Wani mai ilimi cikin yan filo sai ya je yayi bincike mai zurfi, sai ya samo dalilai da suke nuna akwai Allah har dalili 1000. Kawai sai ya zo ya tara jama'a cikin gari, aka yi taro, babban taro, yana ta bayani, ai ya gano akwai Allah saboda dalilai kaza. Sai wani wato balarabe ya zo daga ƙauye, ko da ya zo wucewa sai ya ga taro ana ta tunkuɗa juna, ana ta turmutsotsoniya. Sai ya tambayi wani ya ce kai wannan taron na mene ne? Sai ya ce wani babban mai ilimi ne ya yi bincike ya gano akwai Allah, ya samo dalili 1000. Sai balaraba ya bushe da dariya, ya ce wannan mai dalili 1000 yana da shakku 1000 cikin zuciyar shi. Ya ce yanzu cewa akwai Allah shine har yana buƙatar sai an yi zaune an yi takaranto dalilai dalilai 1000. Ya ce fa ya subhanallah, innal ba'ira ya dullu alal, ya ce inna atharal aqdam la tadullu alal masir. Ya ce sawun digadigai yana nuni akan mai tahiya. Ya ce in kaga sawun digadigai aka ce nan sawun wane ne, ya ce na wani mai tahiya. Aka ko da Qur'ani kai baka kafara ko? Domin sawu yana nuna maka akwai wani mai tahiya wanda ya zo ya taka wannan sawu. Yace sannan haka kashin raƙumi, wa innal ba'arata latadullu alal ba'ir. Yace kashin raƙumi yana nuna akwai wa? Akwai raƙumi. Yanzu in ka tar da kashin raƙumi sai ka ɗauke shi kace billahi allazi la ilaha illa huwa, wanga kashin raƙumi wani raƙumi ne yi shi. Dan Allah wannan matsala ce. Ai ga zancen ka duk mai hankali ya san gaskiya kawai. Kuma ko baka ga raƙumin da idon ka ba, amma ka ga babbar alama da take nuna maka akwai shi ko? To shi yasa wannan balaraban ƙauyen sai ya ce ai sawun tahiya yana nuna ma akwai mai tahiya, kuma kashin raƙumi yana nuna ma akwai raƙumi. Yace yanzu sama da duk tsarin da Allah ya zuba cikinta da gwaninta da ya zuba ciki da ƙasa da duk hanyoyin da Allah ya keta cikinta da tsarin da ya sanya da tekuna da duk abubuwan da ke cikinsu na igiyar ruwa, yanzu duka waɗannan halittun ba su isa su nuna ma ba akwai Allah. Sai ka zo ka yi zaune kana ta karanto dalilai. Da haka shi sai ya gano cewa ai duk wanda ya ce yana da dalilai ma birjit na cewa akwai Allah, to wannan kaɗai dalili ne akan cewa har yanzu bai da yarda ba, yana da shakku. Don haka shi Allah ta'ala shine Rabbil Alamin, ubangijin halittu baki ɗaya, wanda dukkanin halittu suna nuni akan shi. Shi yasa wato suratul Fatiha da Allah ya buɗe ta da alhamdulillahi rabbil alamin ko dukkanin godiya ta tabbata ga Allah wanda yake ubangijin talikai. Da wani ka ce don me za a ma Allah godiya, sai ce saboda shi ne ya halitta, shi ne rabbi. Sannan kuma wanda ya halitta su ne al'alami na masu nuni akan cewa akwai shi. Kenan shi suka ce kalmar al'alamin an ciro ta ne daga al'alamatu. Kenan suna nuna akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan kamar yadda Allah ta'ala ya rihe wannan sura da alhamdulillahi rabbil alamin, to haka Allah ta'ala wato ya rihe halittun shi, ya buɗe halittun shi da ita. Wa taral mala'ikata hafina min hawlil arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Abinda mala'iku za su faɗi kenan lokacin da aka kai 'yan wuta a wuta, aka kai 'yan aljanna aljanna, mala'iku za su ɗora tasbihi suna kewayen al'arshi suna cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Muna fata abinda makaranta na daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu, musulmi na musulmi gyara. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واعنا ولا تعن علينا، ومكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا برحمتك يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. لك الحمد يا الله على ما قضيت، ولك الشكر يا الله على ما أنعمت به وعليك. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من الشر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.